Dela.
Yallaɓai! Yallaɓai! Yallaɓai, kalli! Yallaɓai, kalli kaza! Kalli! Yallaɓai! Duba ka gani, yallaɓai!
Kai!
Kai, ita ce ba?
Eh ƙwarai, ita ce.
Ina gawa take? Ni ne Anudip, zakakurin haha aka shekarar 2019. Haya'i na zaɓa madadin haka'i. Ko ba komai ai ni ɗan zamanin su Singam daga Barsim ne. Madadin zaman ofis ina sanya hannu a takardu. Muradi na shine na tafi na bar tambari na a jikin hukuma. Da aka zaɓe ni zuwa rukunin Telangana da zuciya ta falburi na shigo wannan ƙauye don samun horo na tsawon wata 3.
Me? Tafiya za ka yi baka sanar da ni ba?
Ya haƙuri Shalele.
Kaya na zan tattaro, kafar ka kafata.
A'a, ba fa hutu ne na zo ba. Wajen fa karkara ce. Ban ɗaki ma bana tsammanin za a samu na zamani a wajen.
Ina ne wajen?
A Odela.
A ina yake?
Ki gugulo man.
O, da, E, la, A.
Har yariya.
Ya kai hotunan sun yi kyau ba?
Kai Venkatesh, ba ka taɓa ɗauke idanunka akan matarka. Lanƙwame ta za ka yi.
Ni ba kallon ta nake yi ba.
Ai ido na na kanka tun lokacin da ka zauna da'irar aure. Da wannan ƙwarar taka ai sai a samu baƙo. Kalli sabuwar amarya. Kalli ta kamar yankan man shanu. Na ji labarin yau ne daren ki na farko. Ki dai tabbata ba a gatsa miki cizo ba.
Zo nan, sai kai mana fitsari? Da kai mana fitsari? Eh, amma har kai haka? Ba zan iya ba wallahi. Na zama kamar da mahaukaciya da ban san me nake ba. Eh, za ka sake mana irin wannan rashin mutunci ga yaron.
Yayan ka ba shi da wani aiki sai wannan.
Ta arziki, eh?
Yau ma dai an so mu wasan kwaikwayo a gida.
So nawa kike so zan gaya ma, eh?
Ke Rada. Ya tsaki so mu karin kumallo da dukan min jika.
Eh? Jiya da dare can Marisa ya zo mana fitsari a murhu.
Kai dai kai canka da wannan kwalbewar taka.
Ni fa ba ni ba ne. Wannan ba aikin wannan karen ne.
Kar sai ka bada ƙarya mai fuskar kare.
Tafke shi in ba na tafka ba ba zai ɗau darasi ba. Kinda ga ba mashi wasu.
Yanzu kai, ko kunya ba ka ji har sai na yi magana? Wane ne kai, eh?
Ke ga mai gari.
Me haka Rada, me yasa kike dukansa?
Ai yana bayin wannan ne ko a jikinsa.
Kai ko Tirupati, me haka? Madadin matarka na dukanka, me zai hana ka hakura da wannan kwalbewar taka?
Ni na alƙawarin zan daina kwalbewa a duk ranar da ka fara takara a matsayin mai gari.
Wace ƙaniya sakaran banza? Me yasa zaka rena mu hankali? Ka koma shan galan galan mu waɗannan kayan fa. Ka ce mun zaka samu sistati ta yadda sai na koma kiransu da gikan.
Da ke an samu yankewar gawayin sun gare ni ne dan wa.
Yana bai daga yau naka ba ni ce zan dinga gogewa. Eh.
Me ya faru?
Ranka shi daɗe, ga rufi ɗari ka manta a jihun danka.
Haka aka yi. Kalli irin wannan sakacin na matata. To ai yanzu kan ya zama rabanki sai ki riƙe ko?
Mu dai kawai mun gama aiki ma a biya mu kuɗin aiki. Wannan kawai muke buƙata. Gashi.
Ke ce kaɗai a wannan ƙauyen da kike da martaba kai.
Mun yi amanna da aiki tukuru mun cancanci kimar kai ko?
Me ne wannan kallon?
Da na samu ɗan lita 90 na 90, gawayin kuma na 10.
Tunda ka ce haka Candu, me kwanan da ya tsintsiyar?
A'a, ina fa da kaya da yawa da zan goge.
Na san in shirin daren ta na farko.
To shikenan, sai ka shirya mutuwarka. Kai ne matsalar ka ne, tun da aka yi makun yari na ka ishi mutane.
Kai amago, muna da barasar Budweiser, ka sambare ta sanyin ta da kirki, ka samu ya mata ba su da kai ba shine abin labari a wannan zamani. Ba wai su da kai ba.
A'a dan uwa, na yi mana mafarkai da yawa ne da ita.
Na ji daɗin mafarkin da kai kamar yadda Labi Karim ya faɗa, amma da ka karɓi shawarar Karim, ko da ko so ɗaya ne, ka ci moriyar ganga abinka.
Eh mana.
Yawwa.
Ni soyayya ta nagartacciya ce.
Kai kai kai, ba nagartacciya ba ne, sai dai tabbatacciya. Ita soyayya tamkar wani malmali ne na ƙarfe. Su kuma kuɗaɗe tamkar kura ƙarfe. Soyayya kuɗi take bi kamar da liman. Kar lamarin wani. Gashi, karɓi.
Karbi mana. Sambari mana.
Yau kalli mutumin naka yadda yake cancarewa.
Kai, na kasa.
Me yasa?
Ba na jin sha'awar shaluwa So nake na zuba wa kaina
Akan mene?
Shiru. Idan haka da zarra, ba kanta zaka cutar ba, a kanta zaka gwada zarrar ka, ka huce haushinka. Daga nan wa daga daga, wannan bai kuma sai su wuce magana mai hawa kai. Ayya. Wannan shi ne daidai da ke na samana.
Dole ne wani abu a cikin daren nan. Tabbas zan yi wani abu.
Me yake faruwa? Abin tausayi aka yare ta mutu.
Mu je mu gani. Kai can, yo, maza ta mu je.
Kai kuma
A fashe bututun mana.
Kufi da jannata
Ba buƙatar labai. Dole mu duba da sai wajen labai. Ina zuwa. Kai, shiga musu wannan wajen. Fyaɗe da shiga cikin kwana 2 bayan aurenta. Wannan kisa shi ta matuƙar keta. Waye ko wannan zai kula shi ne kauye da banza haka? Waye zai iya kasancewa haka? A wannan sa'a ban sani ba, amma kai tsaya tsaya, yi baya. Ɗau hoton wannan. Barka ne mai girma mai gari.
Barka dai ƙaramin speta. Karo na farko kina da mummuna abu irin wannan ya fara ƙauyen.
Mai gari ga Aljihu. Hayaki.
Na.
Ƙarin horo ke samu a ofishin.
To haka ne.
Sufurtan da mu ne na gobe. Barka da labai.
Sani yalla.
Yalla mai gari, su waɗannan ba sa da wani rikici na tsakanin ahali.
Ai su waɗannan ahali ne masu sauƙin al'amari. San ba a jin kansu.
Ƙwarai. A taho da mijinta da kuma sirikinta. Kai, ku sa waɗannan duka su biya mota.
Ya haka kuma. Yalla bai haka. Yalla bai yanzu mai haka. Ta ne za mu kashe yarinyar mu da kanmu?
Yalla bai ba ni na kashe Madu ba. Ni zaki ne. Da kashe shi mai na san Madu kuma muka abin sai ya shege mu. Bayan nan da bai koyi min wannan barazana yalla bai.
A ina yake da zama?
Yana nan kusa kusa yalla bai.
Yalla bai, me haka yalla bai? Me yasa zan kashe Madu yalla bai?
Ba malami ba ne sunan yarinyar.
Ya haƙuri yalla bai.
Cire kayanka. Maza cire su.
Yalla bai, wallahi ba wanda sai yalla bai.
Kai da karkace masa mutunci, shi kawai wanda ake zargi ne, ba tantiri ba. Yalla bai, ka fa zo nan ne koyo ko ba ka ba? Ba kai zaka koyar ba. Yalla bai, dan Allah ka faɗi gaskiya, ba wanda zai baka amsa a haka. Kai, maza a kulke mun wannan dan iskan. Ka je can ka zauna yalla bai, zan sa shi faɗi gaskiya ne kira ka.
Ba zai da cire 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 cire.
Ma, wato ma Amadu kuma Madami, eh? Tun da ka da'i ne sunan takin jinka, to shakka babu kai ne ka shege ta. Cire wannan ka, sai mun aiwatar ma. Ta ga abin da ya fi wannan, wani sabon abin nuna gare ka, cire.
Yalla bai, wai duka na za a yi da wannan?
Sun kula maza ne.
Yalla bai, mutuwa zan yi. Yalla bai, wallahi wannan kashe ni zai yalla bai.
Da kai kisan baka sanar da ni ba, baka sanar da ni ba nace.
Dan Allah yalla bai, dan Allah, yalla bai, yalla bai, dan Allah.
Maza, an tiya mas.
Yalla bai, yalla bai.
Maza mana, gina jiki. To yanzu ka gano ina ji.
Ni na kashe ta.
Yaro. Kai, sai ka gaya wa hayayi cewa ya amsa.
Ta yaya za ka kashe kyakkyawar yarinya haka?
Amma shin kin yi amai ne a cikin cikin sati?
Shi ne da yake aman bayan ya sharu da yawa. Ni ko kalau nake.
Duk wasu saiwa da yake sambala sun kasa kullo masa shauki. Sai yaushe ne kan kake samun shiga yanayi da iyali Tirupati?
Nakan samu ne da na sha kwatan kwalba, yallaɓai.
Ban san da wannan bayan labai ba ya taɓa bacci da ni. Sai dai bacci a gefe na.
To a wannan karan mu jarraba wani musulyan ganyen ma.
Ai ni ganyen da nake ci yawan sa ma yafi duka ganyen da akuyoyin ƙauyen nan ke ci.
A wannan karo zan ba da hita da rehe, in haka haka tabbas koyi zai riƙe da dawo jariri.
In muka samu da tabarikinka, sunan ka ma za mu samu tallabai.
Kar ku sa suna na kuwa, mata ta yar girgije zargi ce.
Ɗaya, gauri, ku kai shi zuwa kotu.
Yalla bai.
Zan je ofishin mataimakin sufurta da da yawa.
Yalla bai, bai bane yalla bai. Wahala shi ta sa yalla bai. Shi ne kawai yalla bai. Na rantsa maka da wadana mana yalla bai. Ban yi komai bai yalla bai. Dan Allah kai da shi yalla bai. Dan Allah yalla bai.
Yanzu kuma ruwa saukan sai zaka mana.
Yalla bai, kai mai ilimi ne yalla bai. Kusa sani miki yalla bai. Dan Allah ka fahimce ni yalla bai. Idan soyayya ta cutar da ni, kawai kwalaban barasa zan sha kamance. Sai zan kashe ta haka yalla bai.
Ɗaya. Ku saki yaron ya tafiyarsa, kuma ku ba kotu haƙuri. Amma kai hauka ne. Yalla bai. Duk da kai kana da karatu amma ni na da gogewa. Ni nan na ci da binciken shi kan yawa. Tabbas wannan mashi ne. Ba shi ne ya kashe ta ba. Me yasa ka ce haka? Shi wannan bahago ne, mashaƙin kuma ba da ne. Duba ka ga, duk manyan raunuka ta na tsage suke, shi kuma da hannu hagu ya cafa roba. To sai me? Sawun takalmi da muka samu girman sa 10 ne. Idan ban yi kuskure ba, girman sawun wannan 8 ne. Ba iya wannan ba, sinadarin halitta da aka samu a jikin yarinyar gwaji ya nuna na ɗan shekara 30 ne. Shi kuma wannan kaga ya 30, sai nan da shekara 10.
Haka ne yalla bai.
Karo na farko na ga asalin ɗan sanda a wannan ofishi yalla bai. Ina nufin karo na biyar labai.
Halo? Me? Eh, muna zuwa. Yanzu yanzu ne. Me ba nan wata shekara ƙauye. Wani ne ya kashe karamar ƴar majalisar mazaɓa Gambula Benkai da ta yi aure.
Har yanzu tana tare da kwalliyarta ta amarci da yasa za ta kashe keke.
Raɗaɗin sukar kaya bakin ba yake zaki ga lele. Amma sai ga an sake gida ita ta babu duka akai akai mata. Shalele na shiruti. Ke kare kika san irin raɗaɗin da kika sha yata.
Ba za mu iya cewa mun tuna da wani fashi da aka yi a wannan ƙauye ba. Wannan kashe-kashen na me haka kuma ƙaramin sufeta?
Yalla bai, mai gari shi mijinta wani irin mutum ne.
Dan babban tafa shine ta'awa. Zargin wannan ahali zunubi ne. Ba ahalin za mu zarga ba yalla bai. Amma waɗanda suke nan. Wancan kisan an yi shi ne bayan daren farko na su ma'auratan. Ita ma wannan yarinyar an kashe ta ne bayan daren farkonta daga bisanin aure. Lallai da wani abu.
Babu wani abu a nan yalla bai. Wannan ita ce matsalar zurfin karatun kan. Wannan fa ba fim da za a samu wani ɗan daɗi kisa. Wannan ƙaramin ƙauye ne mai suna Adola. Kada ka wani alaƙanta wannan binciken. A ɗau kulki kawai a sukurkule duk waɗanda ake zargi. Ba ƙaƙƙautawa ko ba zai buɗe baki ya bayani.
Ƙaramin sufeta ya ce mun kar na alakanta, amma a ranar na fahimci cewa waɗannan kisan guda biyu suna da alaƙa da juna.
Wayo Allah, wani kisa kuma hallau? Abin da ban tsoro. Allah sarki 'yan mata, kowace ta gama cin buri kafin shiga gidan aure.
Ina jin cewa waɗannan kashe-kashe za su ci gaba da faruwa sufeta. Wannan mashaƙin zarare ne mai haɗari.
Ban san mashaƙin ba, amma kai na san ka Anu. Na san irin kaifin basirarka, kuma na tabbata na kusa za ka kama shi.
Fyaɗe da kisan kai. Dab da bayan daren farko. Na yi karatu akan fyaɗe shiga masu son tsofi, ƙananan yara ko masu budurci. Amma sam ban taɓa jin akan 'yan daren farko ba. Wannan abin nazarin ilimi ne a gare ni.
Amma ba ka samu wata makama ba ne?
Ko zan sake kiran ki?
Sakonni. San babu komai. Ɗauka. Ɗauka na buɗe, an naɗa wani abu.
Wannan wani irin abu ne haka?
Ki rufa mun baki nan waje kika sani kika yi zan shige ki.
Wallahi idan har suka sani, kashe ka za su yi har lahira.
Abin da ma da wuri ita ce na zo.
Kai, haka me za ka min haka? Za a me za ka min haka? Ya Allah.
Daga lokacin da kika shiga ɗakin har zuwa lokacin da kika farka da safe, ki yi bayanin komai daki daki. In ba haka ba ki mummunar mutuwar wulaƙanci.
Da farko da na shiga ɗakin riƙe da kofin madara a hannuna. Shi ne sai ya zagayo ya riƙe ni.
Ina so na ji komai. Ki gaya mun sai na ƙyale ki. Gaya mun.
Madarar da ta ɗiɗɗige shi ne zan ɗaya ta.
Canjewa yayi? Haka aka yi? Gaya mun haka aka yi?
Abin tausayi yallaɓai, lalle wannan dole mu bashi mutuwar kare.
Ni ma a wancan lokaci haka ji a raina, amma ta yana zan kama shi? Wannan kundin sautin ne kadai makamar da nake da. Haka na farauci ƙauyen da wannan kundin sauti.
Malam, kai fasakari ne a cikin yanayi. Wai daga ina ne kake samun yin wannan na ɗauka? Eh, kai sauri ka turo mai, ina son kalla.
Amma ka goge bayan takarda.
To shi kenan. Kai, dan sai minti da kawai sai ka tashi wanka. Zan kira ka.
Can tare lafiya.
Kai, kai ɗin nan, waje uwar kake leƙawa?
Budurwa ta nake kallo mana. Ke mai matsalar ki?
Ka aure ta tukun sai ka kalle ta, in ka kalle ta kuma kake aura. Ke rana.
Ke tsohon yi mana shi.
Kai mai gida, tashi.
Menene?
Ana kiran ka namiji ne idan ka keta rigar matarka. To shi wanda ya yaga a dutsen wanki ya sunansa?
Ke, ni dai ban gani ba. Ta yi da ina wankewa ne na yaga.
Kaga, tashi ka taya ni da wannan. Cikin dare kai ta bari, kuma yanzu da rana ma kana yi?
Tsoro nake ji kada soke ki.
Tun da muka aure ko gashin bakin ka ma bai taɓa suka ta ba. Sai wannan allurar za ta soke ni? Maza, sa allurar.
Me yasa kike dariya?
Ai sam sam ba za ka taɓa fahimta ba ne.
Gaskiya kin yi kyau. Me zai hana ki fuskar ki kwalliya ki shirya da kyau?
Ai idan na yi hakan ne duka masu kawo mana wanki za su so mu yi mun fito. Kai hakan ya ma?
Kai cu, ki bai ma kamata ni wata hira da ke ba.
Eh? Sani mai bakin biji da barakwanda, uban kalamai.
Kun taɓa jin wannan murya a wani waje?
Bari a wani bai labai.
Ni dai iya sani da wannan murya ba ta wani dan ƙauyen mu bace. Ka taɓa jin wannan murya?
Ka san wannan muryar?
Ka taɓa jin wannan murya? Gaskiya a'a. Ni ma dai a'a.
Ba na ce ba.
Gaskiya ba na ce ba.
Nada, wannan murya ba ta kama da wacce kika sani ba.
Eh labai.
Kai Chandu, amma ba yana yawan amfani da wannan kalmar ta kira ki ba. Manta ma da wannan, ita kanta wannan murya sun kasa ji. Saboda wannan waƙen da aka kunna ne ma ba a ji sosai.
Yalla bai, kada tuna mana. Wuce ka bari yalla bai. Mene haka yalla bai? Dan wa, ka sanin jimawa, ka mishi bayani.
Kai, zaune da shi da Allah.
Kafta.
Kai, yi magana da irin wancan salon.
Wannan ba murya ta bace yalla bai.
Yi mana.
A wancan ranar ma ita ma Madabi haka ta ce.
Kawo sauti.
A wancan ranar ma Madabi ita ma haka ta ce.
Yi magana da ke.
A wancan ranar ma ita ma Madabi haka ta ce.
Wata ɗan murya bai yalla bai. Ba dai bace kuma hayaniya ta yi yawa.
Kamar ya hayaniya, ina fasaha take mu kuma ina muke?
Wannan manhajar bai inganta ya ce daga cibiyar yalla bai. Wancan sautin ma ba dai ba ne yalla
Yalla bai, me haka kuma wannan yalla bai? Manaja kuke buƙata ba hujja ba. Me haka yalla bai? Ni ne lauya Chirar Kumara Soni. Samba ma baya wannan bayin lokacin da aka yi waɗannan kisa guda biyu. Ya je fata fali da ɗaukar aure. Gashi na ma yalla bai.
Je ka.
Yalla bai, me haka? Muna fa sakar bincike ne.
Ba iya gidansa ba. Na san inda yake ci da inda yake sha har ma da inda yake kusa turu na sani. Ba shi ya ji.
Daya.
Yalla bai.
Samkar ku sakar masa. Bishi.
To yalla bai.
Jinab, wannan bincike da shiga lallai yana sa rufe shi maza maza.
To yalla bai. Muna bincike duk wata kusurwa yalla bai. Komai ƙarancin abin da muka samu za mu sanar da kai.
To shikenan, ayi haka.
To yalla bai.
Ba dafe kai zaka ga yalla bai, ka kamo tantiri.
Ta kake so na kama shi? Eh, ta kake so na kama shi yalla bai? Tantirin baya barin wata makama. Mun karɓi duka sunayen gawawwakin. Haka mun ɗebo lakacin alamun gawawwakin. Sai me kuma za mu iya yi? Rubuta jarabawa bai wadatar ba yalla bai. Sai ka rubuta rahoton binciken farko tukunna. Ka yi bincike tukunna.
Yalla bai, zuwa yanzu dai bincike irin na yau da kullum muka yi. Yanzu fasaha ta bunƙasa sosai. Me zai hana mu kai ga yin gwajin kumbaita?
Mene? Gwajin baita. Me kake magana kai yalla bai? A wace ranar? A kusa da dam ɗin wannan nakan da aka yi bayani a gari aka kashe ta. Da aka yi gwajin baita domin gano tantirin sai da aka yi wata shida sakamakon bai fito ba. Ka san da haka?
Ba duk bincike yake kayawa kamar haka ba. Idan muka gabatar da duka hujjoji ga kotu sannan kotu ta ba mu izini tare da isan kwamishinan yanki, za mu iya tura samfuri zuwa magwajin Magaki Mera Haidar ba cikin sati 1 zuwa sati 2 za mu samu sakamako.
Gaba ɗaya kawai za ka yi gwajin baita domin kamo tantiri ɗaya? Gaya min yalla bai. Gaya min. Ina so na sani.
Yalla bai, gaba ɗaya adadin mutanen da ke wajen 6,322, daga cikin mata, tsofi, yara, adadin su ya kasance 453, adadin saura kuma 2,269. Tun daga farkon wannan bincike makamar makaɗa ita ce girman takalmin tantirin awo 10 ne, kuma ga wanda zai sa wannan awo na takalmi to dole tsayinsa zai kasance tsakanin kafa 5 da inci 7 zuwa 6 da inci 2. Bisa sakamakon lakace da kuma na kubaita da muka samu, shekarun tantirin zai iya kasancewa daga 25 zuwa 30, inda za mu iya tattauna yanzu kuma waɗannan shekaru ne gujeji ne ya sawa yanzu da kyar 25 za su rage. Su kuma waɗannan 25 ɗin idan aka gwada su cikin sauƙi za mu iya tsamo tantirin.
Yalla bai cancanasta, yalla bai baban za ka zo na ɗaya.
Ta hanyar gamsar da shi, na karɓi samfura daga mutanen ƙauye 25, sannan na tura zuwa gwaji. Za a samu kwana 10 kafin sakamako ya zo. Ina so na tabbatar a wannan tsakani ba a sake samun wata matsala a ƙauyen ba. Amma sai dai.
Barka da labai.
Barka da.
Barka da labai.
Me kuma haka Mahesh? Me yasa kowane sati kuna ofishin 'yan sanda kamar wani na majami'ar Mallam
Wallahi labai, kawai sun samu kullum ni suke zargi akan duk wata sata da aka yi wannan ƙauye.
Da alama kula kamar wannan ofishi sun saba da ku ne sosai.
Ka ji ma fa nishaɗi yake da lamarin mu a karo na gaban mu farmaci wancan ejen mashin nashi.
Barka da yalla bai mai gari.
Barka da ƙarfin speta.
302.
Yalla bai.
Kawo dan washan
To yalla bai.
A'a, ban da shayi dan uwa, wajen rabon katina na sha shayi nan da yawa. Abin har yaƙin shi.
Mai gari dole zauna.
Zauna kai.
Ah, ina jin kai labai.
Yar waje na kuya ranar 30 ga wannan wata ne aurenta. Ku garkame ofishi duka ku an tayi a sha liyafa.
Ha shakka uku.
Ya za ka ɗauka sana irin wannan lokacin?
Ta ɗaurin aure zama kasara lokacin da mana fa ya wuce.
Amma dai ka sani cewa amare ana.
Na sani, dakata. Waɗancan 'yan matan daban. ‘Yata ma daban. Na zama mai gari tun da shekara 21. Yanzu shekaru na 45. Takara ma a rasa wanda ya isa ya buga da ni. Babu wani mai zarar ma ya daga idanunsa ya kalli gidana. Kai kuma nan ka zo kana magana akan ‘yata.
Ina da cikakken fahimta akan matsayin kai labai. Amma tantiri bai zo hannu ba har yanzu. Muna ganin zai fi dacewa idan aka dakatar da ɗaure-ɗauren aure a ƙauyen zuwa nan da wani lokaci. Me amfani shagalin da ke cikin tsoro?
Ka ga ɗan uwa. Tsoro tamkar bindiga ne. Zarra kuma tamkar wannan alburushi. Yayin da alburushi ke hannuna, mai bindiga za ta iya yi?
Na ji labarin daga Andhra kake. Shinkafar bakara ta Telangana tana da daɗi. Ka zo ka ci har da nama ka koshi. Na tafi ƙarfin speta.
To shi kenan yalla bai, madalla.
Yalla bai, ya ce ya alburushi ke hannu ne bindiga za ta iya yi ko? To idan ba bindiga shi ma alburushi me zai iya yi, yalla bai?
Alo?
Alo, yalla bai, ka sake duba matsayin kakan ɗaura auren nan.
Ina jan hankalinka zuwa nan gaba kai dogon tunani kafin ka kira ni.
Yalla bai, yalla bai, ka gane.
Kawo na ga.
To ya na fito?
Gaskiya kin kyau sosai.
Na gode.
Wannan fa wace ce?
Babbar ƙawata ce daga birnin Seoul.
Madam, gudan kallo tana ko?
A dan barkwanci, yaro hannunka mai sa'a ne. Na gayyace su biki amma sun gwammaci da su tsaya gadi.
Yau ta kuma da kuma ka fitar mu yayin da ya sanda ke gadin mu. Ai wato cutar wannan ta musamman ce.
Yalla bai, da gadin sabbin ma'aurata, yau to agwara gadin gawawwaki.
Me ya faru da ya?
Fiye da firgici akan mashaƙen mun ba buga guwa kan mai kyau kana cikin labai.
Ka mai da hankali akan aikin ka ɗaya, kuma ya faru ka dinga sanar da ni.
To yalla bai. Zuwa yanzu gogan da aka ya garkame ƙofa ya yi. Yalla bai.
Yau wato me yake faruwa a nan?
Yalla bai, me zan ce? Ango kawai ya angonce, amarya kuma ta amarsun ce, ni kuma na yi aikin sanyi.
Amarya na cikin aminci?
Asalin azumci ba, ta ma fito da za ta raka ƙawarta zuwa tashar, yalla bai.
Kar ku sake jiki ku kaɗan. Ku bi su.
Mu da muke da wannan rukunin na za, me zan yi da rukunin ka?
Ke ku ki bari mana.
Zan ta mu je, idan na zaga na zago, zan ji na shirya zuwa Ƙaraye.
Iya da duniya, kalli yadda har kika sauya.
Ke ne ki samu ki aure, nan za ki san me nake nufi.
Shi kenan, to yanzu dai ga yamun ayyuka. Kai, me ya ci maka mijinki ne? Lalle ki gani ki gaya mu. Sa ku shi ba suna.